Sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuma kuke gani, muna a wannan unguwa ta bayan Gusau ta dabra da gada Abu Magaji, inda muka ziyarci wasu bayan Allah da Allah ya jarabta da ibtila'in gobara. Kuma kamar yadda za ku gani a nan gaba a cikin wannan bidiyon, wayannan bayan Allah suna ɗaya daga cikin wayanda wannan ibtila'i ya afkamawa. Kuma wannan abu ya faru sanadiyar akwai wuta ba wuta ko? Ba wuta. Wannan abu Allah subhanahu ta'ala ya kawo shi ba don komai ba, yana ɗaya daga cikin ƙaddarori wayanda dukkan musulmi ya san ƙaddara da khairi. Amma za mu ji ɗaya daga cikin wayannan shugabanni inda za su bayyana min dalilin aukuwar wannan. Malam, me sunanka?
Sunana Injiniya Saminu. Sunana Injiniya Saminu.
Malam Injiniya Saminu, gashi mun ziyarce ka a wannan wuri naku, kuma mun ga wurin duk gobara ta ƙone shi. Ko menene dalilin aukuwar wannan abu?
Mu dai misalin ƙarfe 3:30 zuwa ƙarfe 4 na asuba sai an kai ta buga mana waya gidajenmu mu taso, wuta ta ruru. To da yake dai lokacin akwai NEPA, to NEPA na iya kasancewa, sannan akwai jarabobi wanda in Allah ya jarabce ka da yawa kuma abubuwan na iya faruwa. Amma dai hakikanin sanin yadda wuta ta tashi, Allah ɗaya ban kai ne sani. Kuma mun bar al'amarin zuwa ga Allah, shi da ya jarabce mu da wannan abu ya kasance haka gare mu.
To wace sana'a kake yi a wannan wuri?
To sana'ar da nake wurin ga da yake ina gyara ne, kuma ina sai da waya, ina gyaran TV, ina gyaran waya, kuma ina sayarwa, ina sayowa, ina gyarawa in sayar.
To wani hali ka tsinci kanka a lokacin da wannan abu ya faru? Kasancewa ana cikin wani yanayi.
To ga ade cikin wani yanayi, kuma sannan aka ƙara faɗawa cikin wani yanayi wanda in ba don ƙarfin imani ba sai ka ga rayuwa an samu yadda ba a so ba gare ta. To amma saboda ƙarfin imani, duk da kaka ji akwai abun da za ka tunawa da shi wanda Allah shi ya halicce ka kuma ya baka rayuwa, ya zo ya anshi abun nan, so sai ka ban ma Allah iko abun nan, sai ka ban ma Allah jarabawan nan da ta zo gare ka. Amma dai halin da ake ciki yanzu, to gaskiya ba mu da wani abu wanda muka ma iya gudanar da lalurorin na iyalolinmu, ba mu da wani abu wanda muka ɗaukar lalurar gidanmu. Ba ita maganan ma lalurar gida, kai ma abun da zaka ci yanzu wallahi babu shi, saboda ko can an san yadda ake halin da ake ciki a ga rayuwa yanzu. Sana'a ga gare ta ga Allah an ka dogara, kuma gare ta an ka dogara, kuma yanzu babu ta.
To wanne kira za ka yi ga gwamnati da kuma masu hannu da shuni, kasancewa wannan wuri wuri ne mai daɗaɗɗen tarihi wanda ana gudanar da sana'a, kuma gashi kun shiga wani hali? Wani kira za ka yi?
To ina kira ga gwamnati, ina kira ga masu hannu da shuni, don Allah, don Allah, don Allah a tausaya mana. Don Allah, don Allah a tausaya mana, a dubi halin rayuwar da muke ciki da mu da iyalanmu. Ga Allah mun ka dogara, ga wanga wuri mun ka dogara, ba mu da abun yi, mun kare mutuncin mu, mun kare mutuncin iyalanmu da ƴan uwanmu da wani dukkan musulmi wanda a ƙasa gare mu wanda muka taimaka ma. Ga Allah mun ka dogara, ga wanga wuri mun ka dogara. Kuma kasancewa yanzu ba wurin ga, to su duba girman Allah, su da Allah ya ba ya riƙe masu dukiyoyinsu, yana son su ne yan masu haka, mu ma yana son mu ne yan masu haka. A cikin son da ya kai masu, to don Allah su giba girman Allah su taimaka mamu da taimakon shi.
To muna godiya. Mu kamar yadda a ci gaba da kawo muku wannan rahotanni, inda wannan kasuwa ko kuma wannan shaguna da ke gada Abu Magaji suka samu gobara. Kasancewa wannan ban Allah na ɗaya cikin wa'anda wannan ibtila'i ya faɗa mawa. Malam, me sunanka?
Ni Bello Muhammad.
To Malam Bello Muhammad, ga mun same ka a wannan wuri, an ce kana ɗaya daga cikin wa'anda wannan ibtila'i. Menene gaskiyar wannan magana?
Wannan magana haka ne, ina da shago kuma sana'ar shayi nake.
Menene dalilin aukuwar wannan abu?
To kawai yadda ka ji kowa ya bayani, ni ma ina kwance gida an ka kira ni misalin ƙarfe 3:30, an ka ce min in zo ga shaguna sun kama da wuta. Ko da mun ka zo, baka ma iya matsowa nan balle ka ɗauki wani abu nan wurin. Mutane na ci gaba da kawo agajin ruwa da sauransu an kashe. Sakamakon haka nan ma yasa har gidan makwabci ya fara kamawa da wuta.
Kun samu wani taimako ko kuma wani tallafi daga hukumomi ko 'yan kasuwa da sauransu?
Gaskiya ba mu samu ba. Har yanzu ko magana ba wanda ya mana.
Adadin shago nawa ne ya ƙone a wannan?
Shago 9 ne.
Shago 9. To a ka cokan wani kira za ka yi ga gwamnati? Kasancewa 'yan uwanka sun yi kira, amma dai kai wani kira za ka yi?
To kira na guda shine ga gwamnati, ba gwamnati ba har da masu hannu da shuni, su taimaka su diba halin da ake ciki, sannan in za su yi lura ga azumi tahe, sannan ga yanayin da ƙasa take ciki, hasahi ma kasuwancin ko jabe yi, sannan wani abu ya zo ya ƙara shigowa ciki. So amma ba komai ba ne, mu mun yarda daga Allah ne.
To shi yasa muka son waɗanda dama duniya wani ya wani cikin waɗanda Allah ya taimaka, mu ma cikin wannan taimakon da Allah ya mana, su kuma su taimaka mana, su taimaka mana ko a gyara mana ko a ba mu tallafin abin da za mu samu mu ɗan samu inda za mu laɓewa. In ka dibi wurin ga yanan ko wurin zannawa babu.
To ya kaji a lokacin da wannan abu ya faru?
To ni gaskiya babana ya taɓa rasuwa, don haka irin wanga raɗaɗin na san shi, na san ana hasarar rayuwa kuma a yi hankuri, balle wanga. Sannan na san Allah ya tashi yana iya lunka man da abun da ya wanga.
To muna godiya.
Yayi.
To masu kallon mu da sauraron mu, a ci gaba da tattaunawa tare da wayannan bayan Allah da wannan ibtila'in gobara ya faɗa mawa a wannan unguwa dabra da gada Abu Magaji, garin Gusau, jihar Zamfara. Kuma wannan gidan TV na yanar gizo na Yusan TV ya yi tattaki dan ya riga nan ma idanunsa irin halin da wayannan bayan Allah ya sha. Malam, me sunanka?
Sunana Attahiru Musa, shugaban samari na Gada Abu Magaji.
To Malam Attahiru Musa, shugaban samarin Gada Abu Magaji, kasancewar gashi kana ɗaya daga cikin wanda wannan ibtila'i ya faɗa mawa. Shin ko menene dalilin akwai wannan abu?
Wannan dalilin akwai wannan abu, sai dai mu ce kawai Allah subhanahu wa ta'ala shine kawai ya aiko mana da shi, don ba mai cewa ga dalilin abun da ya faru a kai. Mu dai abun nan ne Allah ne ya jarbe mu da shi ya kuma Allah mun ka ban mu ikonsa, don shi kowane musulmi da irin jarabawar da Allah ka aiko masa, kuma in yayi hankuri, in Allah ya so ya da Allah zai mai da alheri ga jarabawar nan da Allah ya aiko masa.
Wace sana'a kake yi a wannan?
Sana'a, ina sana'a sai da baƙin mai, kuma ina da kekuna waɗanda ka ba yara matasa haya. Kaji sana'ata.
To ya kaji a lokacin da wannan abu ya faru?
Awo, ga lokacin da wannan abu ya faru, ni ina ma gida, an ka buga moya an ka ce ga irin abun da ya faru, ni ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan abu Allah ne ya aiko mana shi, to kuma dole mu yi hankuri mu karɓi da jarabawar da Allah ya aiko mana da ita, don dukkan musulmi wanda ya ce bai yarda da kaddara ba, to bai shiga cikakken musulmi ba. Wannan abu daga Allah ne, don haka muna kira ga gwamnati da masu hannu da shuni, duk wanda Allah ya hukunta ya ji wannan, in yana da hali na taimaka muna, ya taimaka muna fi sabilillahi. Yanzu haka cikin halin da muke, wallahi akwai wanda ko gongo huɗu ba ya da na abinci a gidansa. Ga munan ne wajen da muka sana'a, ko irin wadda za mu zanna ma mu sha inuwa babu ta.
Wakilan gwamnati sun zo ko gwamnati da kanta ta zo a wannan?
Da wakilan gwamnati da gwamnati babu wanda ya zo a nan wurin. Zema kawai sun ka shigo sun ka aishi statement ɗinmu, amma dai kuma har yanzu ba su mai kan mana da gami ba.
To har yanzu kun samu wani tallafi?
Ba wani tallafi da mun ka samu ko na naira ɗaya.
To wane kira gare ka ga gwamnati ka cokan da kuma masu hannu da shuni, kasancewar kuna ɗaya daga cikin wayanda kuka ba da gudunmawa a can baya, sai ka yi dunkule?
Ai wannan abu mun yi nasara saboda muna kyautata zaton gwamnan mu adalin mutum ne, kuma wanda duk ya ji al'amarin da ya faru ga dukkan talaka ne mai yunkurin ya taimaka ni wa ni. Don haka muna kira gare shi saboda adalcin da Allah ya masa, ya taimaka mana da inda mun ka zo mun ka ci gaba da sana'armu domin mu taimaki rayuwarmu.
To muna godiya.
Allah ya saka da.